Masu kallon mu masu girma, wannan ɗaya ne daga cikin wuraren da ake kula da marasa lafiya maziyarta Imam Hussaini alaihi salam a nan yankin wannan hanya ɗin ta taho daga Najaf zuwa Karbala alaihi salam. Kamar yadda kuke gani, ga likitoci nan, gashi nan suna ta kula da marasa lafiya, kuma suna aha kaji da su Dr. Khadija Alwa Ili, duk ga sunan suna ta aikin kula da marasa lafiya. Abun mamaki ma shine suna neman mutane ne su zo a duba su, kuma suna rarrashin su su zo a gansu domin dan su kula da lafiyarsu. Ba komai suke yin a nan ba face kawai suna yi ne domin albarkacin imamai, ko in ce ma'asumai 14. Ga sunan kamar da suka rubuta a nan, kuna ganin su, ga sunan aikin da suke yi kenan. Ga littattafai nan, ga shi nan duka suna yi. Aha, ga kuma yanzu haka ɗaya daga cikin masu yin tattakin ta zo ta samu mahaifinta, wanda shi yanzu an kawo shi, shi ma a duba shi ne a wannan, an zo ne a duba shi, a duba lafiyarsa a wannan wurin duba marasa lafiya. Alhamdulillah, yanzu ita ma gashi nan ta zo, gashi nan ta sami da gashi nan. Waɗannan aikin su shine suna babbada magunguna, suna kuma raba wa mutane ruwa, suna komai da komai domin tabbatar da cewa duk wanda ya zo wannan tattaki din ya samu kulawa kuma ya samu ingantaccen lafiya. Ga amma Sheikh Adamu tsoho nan tare da 'ya'yansa waɗanda suka rako shi wannan a wurin duba marasa lafiya din. Kuma gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan ana ƙoƙarin fara yi masa aiki domin tabbatar da cewa ya samu ingantaccen lafiya da zai gudanar da wannan tattaki. Insha Allah ku ci gaba da kasancewa da Almizan TV domin samun ingantattun rahotanni na abubuwan da suke faruwa a wannan waje din. Assalamu alaikum.